Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ilahu, kai zan sa farkon baitukan da zan shirya.
Lallai.
Rabbi agaza min, kar da ka ƙyale na kuskure hanya.
Lallai.
Kai daɗin salati.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mun shiga rana ta uku ta azumin Ramadan mai albarka. Allah ya tara mana albarkatan da ke ciki, dukkanin haɗari Allah ya aje mana shi. Kafin mu je ga tafsiri, akwai tambayoyi da aka ce sun zo, karanto su mu ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai ɗan uwa Alhaji Usman daga Potiskum da yake tambaya, yake cewa malam, ɗaya daga cikin bankunan musulunci sun ce za su ba shi tirela na siminti guda 20 ya sayar a musu kuɗinsu bisa farashin da suka ba su. Sai yake tambaya cewa malam, wannan tsarin babu riba a ciki?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Banki ne cikin bankunan da muke da su a ƙasan nan suka ce za su baka trailer ma ta siminti guda 20. Haka ne? Ka je ka sayar, ka kawo musu riba. To wannan ana kiran shi mudaraba. Mudaraba shine ga rabbul mal, wanda ke da capital, wanda ke da jari, ya ce to kai wani ka kware a harka kaza, ga wannan kayan, ka je ka yi kasuwanci, ribar mu zo mu raba gwargwadon wahalar aikinka. Amma dole ni mai jari, capital, na fi ka ci, dan ni ke da kayan, kai ke da fasaha, entrepreneurship naka ne. Wannan mudaraba ne a misali, in dai haka kake nufi. Saboda haka idan kuka tafi da wannan banki kuka tsara yarjejeniya, e je ka sayar, akan duk buhun siminti ɗaya kana da kaza, a tattaro abin da aka samu, banki ya cire nashi a matsayin wanda shi ke da jari, kai ke da fasaha, ga ladanka daki-daki, wannan ba laifi ba. Ya shigo ciniki aka yi, me ka sayar? Ka sayar da fasaharka, don fasaha kake da ita, banki take son ta ci amfanin wannan fasahar. To in ku ciniki ne, ka'idar ciniki wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Wannan shine zahirin abin da ya bayyana gare ni game da mas'alar. Allah ka datar da mu. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Amin. Uwa ta rubuto tambaya dangane da azumin ta, hukuncin sa. Take cewa bayan an sha ruwa ta shiga ban ɗaki shirya da yi sallar magariba, sai ta ga al'ada, amma ita ba ta san yaushe ne al'ada ta zo ba. Shin tana da azumin wannan rana?
Kwarai kuwa, kina da azumin wannan rana, yar uwa mai albarka, domin kuwa ke baki san jinin nan ya fito ba sai lokacin da an riga an sha ruwa. Saboda magana cewa ko a ba ruwanki da wannan. Allah ya riga ya tsallakar da ke har an sha ruwa. Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layli, ku cika azumi zuwa dare. To ke kin riga kin kai daren. Maganar jini kin gan shi daga baya, ba ruwanki da cewa a'a, ki bar wannan maganar, azumin ki yau da Allah cikin ikonsa ya kaddara dab da shan ruwa ne kika je kewayawa kika ga jini, to nan ne magana za ta canza. Amma riga an sha ruwa, kin shiga zaki shiri, kila ki zo ki ba mai gida kayan buɗe baki, kika ga jini, azumin ki yayi da yardan Allah. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Don uwa yake cewa malam, muna tafiya a mota muka yi haɗari. An ji ciwo da yawa, amma ni ban ji ba, kuma lafiya ta kalau, aka kawo mana ɗauki. Muka je asibiti sai Ce sai na sha ruwa na karya azumi. Ta ce musu ni lafiya ta kalau, suka ce a'a. Daga dai ƙarshe na karya azumin, aka samu ruwa kuma na sha ruwa, na ci abinci. Malam, ni ba lafiya ta kalau, yaya hukuncin azumi?
To, mai yiwuwa kai kana ce lafiyar kalau, la'alla shi likita kasancewar shi ƙwararre a fagen shi, akwai abin da binciken karatu ya ba shi baka da lafiya. Haka ba zai iya yiwuwa ba? La'alla sun auna da wata na'ura sun ga mutumin nan in ya ci gaba da azumi zai kai ga fadawa cikin kaza da kaza. Na haka ya ce, malam, kare azuminka. Ka bi shawarar shi. Domin lafiya ba abin da kai ka fahimta, kila akwai wani abu mai zurfi da baka fahimta ba. To amma tsaya tuko. Shi fa ce lafiyar shi lau, jikin shi garau, ba abin da yake ji, dan me kuwa za a ba shi ruwa ya karya azumin shi? To in ka tafi akan wannan fahimtar ka riƙe ka ƙi, ba mai zargin ka. To sai dai kuma kar ka bijirar da kanka ga halaka. Ƙwararre in ya ba da fatawa, shari'ar musulunci tana mutunta ƙwarewa ai. Ƙware kuwa. Ah, ka ɗauki misali, sun ce idan mace tana da ciki, cikin nan kuma na barazana gare ta, in ba a zub da shi ba, ɗan zai zama dalilin mutuwarta. Likita ƙwararre ya faɗa, amintacce, musulmi kuma. Kuma musulmi ne, in ya tabbatar da haka, to sai a duba, sai a auna, ita rayuwarta dahir ce, gashi muna ganin rayuwa. Shi kuma ɗan da ake sa rai ya zo, shi ba mu ga rayuwa ba tukun. Sai suka yi applying wata ƙa'ida, ba a ɗigirgire da dahir saboda rashin dahir. Kun gane Hausar? Ita tata rayuwar dahir ce. To ba daidai ba ne ka yi kantafi wanta garari saboda tsammanin ɗan da bai zo ba tukun. Suna ganin ya kamata a zudda ciki in ya tabbata ya kai jallin. Irin wannan na nan da yawa. Ɗaya kenan. Na biyu, in ya tabbata kai mara lafiya ne, to ai Allah ya faɗa a aya mai lamba 180 da cikin Baqara, wa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Can cikin Baqara 183 da 4 da 5. Saboda wanda ba shi da lafiya cikin ku, wa zai tabbatar da rashin lafiya? Masani. A iya kai mutum asibiti su ce a'a, ba za mu barka ba, gado za mu baka. Kuma gashi kana jin garo, kuma ba za ka ce ban yadda ba. Likita ya ce ka ga na yi bincike, gado ya kamata a baka, kuma gashi kana jin garo ne kai. To kaga zaman ka lafiya, ka ji magana da ya gaya maka, ai ba Allah ba ne shi, to amma ilimi ne kuma Allah ba shi da kai baka da ilimin a misali. Saboda in suka dora maka ruwa azumi ya kare, ba a cewa kai laifi, saboda kai aiki ne da fahimta ta ƙwararre wanda Allah ya masa baiwa a filin da Allah ya bashi. Allahu a'lam. To ni ga tambaya, wani ya yi tambaya ta zo cewa malam, an ce ba da'a ba ne mutum yayi azumi yana cikin tafiya. To kuma ma'ana muna da aboki da muna tafiya tare, amma kuma yana azumin. Muka koro mai wannan hadisin, ya ce a'a, ai ya halatta. Menene ƙarin bayani? To hadisai ne guda biyu, ga sunan kuma a gabana. Hadisin farko, hadisin Jabiru dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara mai yarda. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi safarin fara'a rajulan. Annabi yana cikin tafiya, fara'a rajulan, sai ga wani mutum, qad ijtama'a an-nasu alaihi, mutane sun kewaye mutumin, wa qad dhullila alaihi, ana masa fifita, an kewaye shi, ana zuba mai ruwa saboda ya so mai, shine dhullila alaihi. An gane ko? Faqala, sai annabi ce malahu, wai me ke faruwa ne, me ya same shi ne? Qalu, suka ce rajulun sa'im, ya manzo Allah, azumi yake kuma yana cikin tafiya. Anan sai manzo Allah sai ke cewa laysa min albirri an tasumu fi safari. Yau ai ba nagarta ba ne, ba da'a ba ne a ce kuna azumi bayan kuna cikin tafiya. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabus Sawmi, haka Muslim. Kenan hadisi ne mai rai rangada ɗau lafiya. To da wannan wasu suka yi riko, suka ce duk matafiyi in yi azumi ya rashin da'a.
Amma sun mance ko kuma kila ba su karanta ɗaya hadisin ba. Ƙa'idar ilimi shine ka tara nassoshi da yawa sai ka fidda hukunci gaba ɗaya. Ko rubutu kake na neman kwali, akwai data collection, ka tara ka fitar da hukunci ɗaya. Eh, akwai hadisin da in mutum ya ga ba zai iya azumi ƙarfin hali, to shi ake nufi da ba ɗa'a ba ne. Kai ka san ba za ka iya ba. Rashin lafiya na kawo maka hari lokaci kace bari in yi ta maza. La, shine wannan hadisin yake nufi da ba da'a ba ne azumi ga mutumin da yake ainihin yana cikin halin tafiya. Amma tsaya ka ji hadisi na gaba. Akwai hadisin Hamzatu dan Amru al-Aslami, shi ma Bukhari da Muslim duk suka rawaito hadisi. Shi Hamza yake cewa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ajidu bi quwwatan ala siyam. Manzon Allah, ni ina da ƙarfi zan yi azumi a tafiya abina. To ya san da wancan magana ke. Ba da'a ba ne azumi in ana tafiya. Yace to amma ni ya Rasulullah ina da ƙarfi zan iya a cikin tafiya din. Kenan yana neman fatawa ne. Sai ce fa hal alayya junahun, yana tambaya. In yi azumin cikin tafiya ina da laifi? Kenan ya san bayanin farko da yaje. Ina da laifi? Fa qala rasul, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kuna ji no? Hiya rukhsatun min Allah. A dama ai gara basa ce Allah ya baku kawai. Ba ku gane ba ko? Ai dama ka karya azumin in kana cikin tafiya dan karkata kura sauƙi ne Allah ya muku, saboda yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Sauki ne, facility ne kawai Allah ya baku. Na fata an gane ko? Faman akhadha biha fa hasan. Duk wanda ya riko da wannan garabasar to ya kyauta. In kana cikin tafiya ka garabasan tuto ka kyauta. Sai ce wa man ahabba an yasuma fala junaha alai. Amma duk wanda yaga yana da ƙarfi zai iya azumi, babu laifi a kan shi. To sai ka tara su. Kuma ga wata ruwaya ma sahabbai suka ce mun fita tafiya, minna as-sa'im wa minna al-muftir. Cikin wasu suna azumi, wasu kuma suna cin abinci. Masu azumin ba sa sukan masu shan ruwa, haka masu cin abinci ba sa sukan masu azumi. Kenan ya danganta ne ga ƙarfin da kake da shi. In tafiya ta kama ka, ka ji kai za ka iya, khalas. Amma muddin ka fahimci da wahala, ka ce bari ka yi ta maza, to ka yi kusa, nan ne ka yi laifi. Allah ya sa an fahimci wannan da kyau. Allah ya samu dace. Mu je ga aya mu ta gaba. Na'am? Eh, ayar jiya ba mu karisa ta ba ko? To mu koma kanta. Karanta ta, iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Barakallahu fi. Aya ta shida kenan cikin wannan sura, sura ta biyar.
Maimaitawa ne ko? Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Na gaya mana jiya sahabin da ya ce in ka ji Allah ya ce alladhina amanu, to Ubangiji yana kiranka ne ka saurara, ko dai baka umarni ko hani. Idza qumtum ila salati, in kuka miƙe za ku yi sallah, ai idza aradtumul qiyama li ada'i salat, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Sai malamai suka ce, ah, to wannan ana nufi duk wanda zai sallah sai Allah kenan? Aka ce a'a, in kuka tashi za ku yi sallah alhali ba ku da alwala, shine ma'anar magana. Man kana da Allah ai ba za ce kuma ka sake ba. Araftum? Ku wanke fuskokinku da kuma hannayenku ilal marafiqi, ay ma'al marafiq, shine ma'anar ila tufidu ma'a, tufidu al-ma'iyya. Kuma na fassara muku kalmar marafiqi jiya a tsohuwar Hausa, nace da kuma zuwa kusassarin dantse, shine gwiwar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. Na faɗa jiya cewa bi ɗin nan tufidul ilsaq wal ilhaq, ba li tab'idiyya ba ne, ba wai sashin kanku ba ne, ta yanda wani zai dangwala hannu a ruwa ya shafa ya ce la, saboda an ce bi, yana nufin ka riskar da kai gaba ɗaya da shafa inda shari'a ta ce. Wa arjulakum ila alka'abaini, sannan wa arjulakum, wannan ma'tufi ne bisa umarnin faghsilu, ai faghsilu arjulakum kenan. Akwai qira'ar da ta zo wa arjulikum ma'tuf ala wamsahu bi ru'usikum, amma lamari shahararre shine ku wanke kuma kafafunku ilal ka'abaini, tare da wato idanun sawu. Wa in kuntum junuban, in kun kasance cikin janaba, mun kuma fassara janaba jiya da cewa yanayi ne na rashin tsarki ta fuskar ruhi. Ita janaba rashin tsarki ne, amma ido ba zai gan shi ba. An gane ko? Abin da ke haifar da janaba, fitar da maniyyi ko mafarki kan haifar da haka. An nai bayani suna cewa maniyyin da ya fito ta hanyar da take ba ta daɗi ba, to wannan ba haifar da janaba, saboda yanayin fitowar ya saɓawa yanda aka saba a ɗabi'ar ita shi maniyyi. Araftum? Saboda haka in kun kasance cikin janaba, fattaharu, ay fatataharu, ku yi tsarki. Wa in kuntum marda, in kun kasance ba ku da lafiya, aw ko kuna cikin hali na tafiya, safarin, kowace tafiya. To shin tafiyan nan ta da'a ake nufi ko ta sabo? Wanda ya tashi zai tafi umra, kaga safarin ne, amma tafiya ce ta da'a. Wanda ya ce bari ya je ya gaida iyayen shi a ƙauye, kaga tafiya ce ta da'a. Wanda ya fita kasuwanci na halal, tafiya ce ta halal kuma ta da'a don neman abincin shi ne. Haka shi kuma wanda zai tafi sata a gari kaza, duk tafi sunansa tafiya, sai dai wannan tafiya ce halattatta, ɗayan kuma haramtatta ce. To shi wannan wanda zai tafiya halattacciya mai azanci zai ci amfani na ƙasaro har ma ya yi taimama. To mai tafiyar saɓo fa, har da shi? Magana ta kaso biyu, cewa wanda zai je saɓon Allah ban da shi, saboda tafiyar shi ba ta ɗa'a ba ce, a hana mai saboda saddin zari'a, la'alla in aka ci saboda kaje sabo ne ya daddara ya tuba ga gyara. Wasu na cewa la, muddin da ya musulmi ne shi, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da Qur'ani, in ba ya halatta sabon ba ne, to ba ku da ikon haramta mai daman nan. Zunubin shi na nan, kuma damarsa ta musulmi kar ku hana mai. Kuma wannan magana kamar tafi azanci, la'alla in ya tuna abin da Allah mai na mutuntawa, ya bar wancan mummunan hali da wancan aika-aika da ya samu kansa arin caɓe a ciki. Nas'allahu salamata wal afiya. Araftum? Suraka wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko ɗayanku ya fito daga ba haya, shine gha'iti. Kalmar gha'it ana itlaqin sa akan shi abin da ke fitowa daga dubura, gha'it, kuma ana kiran shi kansa wurin da ake zuwa gha'it. Araftum? To sayawa sai ka ce in kuka fito daga makewayi, makewayi shi ne jan biyan buƙata. Aula mastumun nisa, ko kuma kun shafi mata. Kaga bai ce au jama'atumun nisa ba, saboda kinaya. Wani lokaci akan so a yi kwalliya cikin magana. Na sha ba da misali sau tari, mutum ne ke da aboki, Sai baban abokin nan nashi ya mutu. Ba ladabi ba ne ka ce da shi ashe ubanka ya mutu, to Allah ya ji kanshi. Kuma ai uban nashi ne, kuma ya mutu, amma dan Allah ya kamata ya faɗi wannan? Can sai ce ashe baba lokaci yayi, dan Allah wanne fi daɗi? Ashe baba lokaci yayi, da ashe ubanka ya mutu. Duk sako ɗaya ne, to amma lafazin babu kyau. Idan kai bako, karkace da shi to bako ga wurin kashi. Wannan rashin da'a ne. Sai ka ce ga makewayi. Ita magana ana son a yi mata kwalliya, wa qulu lin-nasi husna. Me yasa kake ganin sai ce wani ya rasu ba ce wani ya mutu? To ba mutuwa bace misali. Araftum? Saboda Allah ya ce ko kuka shafi mata, ma'ana kuka sadu da mata. Anan ko ba a gaya maka ba, saduwar da Allah yake nufi ta halal ne, ta aure ce. Ito amma ko da ba ta auren bace, in dai musulmi ne ya samu kansa a janaba, zunubinsa na laifi na nan, hukuncin da kuma zai na nan. Falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa da za ku yi wanka ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku dirfafi, ku tinkari fuskar ƙasa mai tsarki. Dan kalmar sa'idan, kullu ma sa'ida ala wajhil ard, duk abin da ya bayyana a fuskar ƙasa ana kiransa sa'id, inda da sadun ne shine sa'id, fuskar ƙasa. Taimama za ku yi, ita kuma taimama ba ta buƙatar sai ka gano ka ce to ai ƙarƙashin ƙasan akwai najasa. Wa ya gaya maka wani abu? Ana magana fuskar ƙasa ne ai. Kun gane? Ko da ƙarƙashin ƙasar akwai najasa kuwa, ai ba ruwanka da wannan. Fuskar ake kallo. Saboda haka ku tunkari fuskar ƙasa mai tsarki. Famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskokinku, wa aidikum, da hannayenku. An koya mana taimama kenan a cikin ita wannan aya. Abinda zai baka watakil sha'awa, in ka so ka ce sha'awa ko mamaki, sai ka tara musulmi gida 10, kusan 8 cikin 10 da kyar ɗaya ya taɓa yin taimama a rayuwar shi. Ba a samu haka? Ana samu. Kuma dalilin yin taimaman ya taɓa cin karo da wannan dalili, amma saboda bai sanya zai taimama ba, sai ka iske baya taimama ɗin, tare da mujibin yi ɗin kuma, yani kana mutahaqqiqan, kana mawjudan. To kuma ita ibada wadda take kamar baƙuwa, yin ta kan sama a santa. Yanzu ka kamar shafar khuffi ne, nawa suka iya shafa a khuffi cikin yanzu? Sai mutane su je aikin hajji, yani daga Makka da Madina, su taho da khuffi su yi, sai mutane su ga ashe bakon abu ne. Ko a kasuwar Kurmi a nan Kano ba za ka rasa khuffi ba. Lokacin tsananin sanyi ba za ka yi alwala ba, ka sa khuffi kai shafa ma. To rashin ba a yi sai zamanto bakon abu, mutane da yawa ba san ya kamata a yi irin wannan ba. Allah ka datar da mu. Saboda haka Allah ta'ala ya ce, ma yuridu Allahu li yaj'ala alaikum min harajin, Allah baya nufin ya dora muku haraj, kunci, takura a cikin addini. A ce misali kana cikin janaba, kuma ga ruwan sanyi wanda in ka taba kana iya halaka, sai ka yi taimama. Ƙwarai kuwa, akwai sahabban da suka fita tafiya, ɗayansu ya gamu da janaba, kuma ana tsananin sanyi, ya ce da Allah ko kuna da fatawa ta umbar wanka? Suka ce ina, ai sai ka yi wanka. Ya yi wankar, da yana da ciwo, sanyi tasiri a jikin shi, ya zama dalilin ajalin shi. Labari ya je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce sun kashe shi, su ma Allah ya kashe su. Qataluhu qatalahumullah. To kaga nan ba yana musu adan abin nan balla, wato kamar nuna rashin jin daɗi ne. Sai ce halla sa'alu iz jahilu inma shifa'u li'i as-su'al. Yau su tambaya mana in ba su sani ba. Ko ba da fatawa da ka ya gaya muku gashi yana da janaba amma ba zai iya taɓa, suka ce ina, sai ka yi wanka. Shi kuma ya bi, ya zama dalilin ajalin shi. Shin za su yi kafara azumin kwana 60? Za su ba da diyar rai saboda sun yi kisan kai? Sai mu ce la, ai ya bambanta ai.
Amma me zaka ce game da wata mata da na samu labarinta, aka ce mai jiki ce matar, jika-jika. Ta haihu, ɗanta jariri da ke shan nono, garin nauyin bacci sai ta kwanta akan jaririn. Malam, ɗaya ya mutu. Ya ƙara duk ruwan da zai yi. Ina ga nauyin bacci, ita kuma ga nauyin jikinta. Kawai sai ta ga gawan ɗanta. Sai ta sa kururuwa, ta damu kenan. Shine aka yi tambaya, to malam, ta yi kisan kai kenan? Shin ta yi kisan kai? Na ce ƙwarai ta yi. Kamar likitan da shi ma aka tambaye ni, ya yi kuskure ya ɗauki ko allura ce contaminated ko mai suka ce ne, ya zurƙuma wa mara lafiya, ya gamu da ajali. Ya yi kisan kai, ya yi. To sai dai wani irin kisa? Ya bambanta da wanda zai ɗauki bindiga ko abin kisa da gangar yayi, da irin ita wannan matar. Kana hararo ɗan da ta haifa ta kashe shi intentionally da niyya? La, ghair ma'qul. To amma zai kore mata ɗaukan matakin kafara da diyar rai da ta kama misali? Tunda kisan kuskure ne. Nake cewa irin wannan kan faru lokaci lokaci. Na faɗa ne saboda alaƙa tsakanin maganar, ko da alaƙa tana da ɗan nisa kaɗan. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Allah baya son ya ɗora muku wato ƙunci a kanku. Walakin yuridu li yutahhirakum, buƙatar Ubangiji ya tsarkake ku. Wal yutimma ni'matahu alaikum, dan ya cika ni'imomin shi akan ku. Me yasa na ce ni'imomi bayan ni'ima ɗaya faɗa? Ai jiya mun faɗa. Mufradi idan kai masa idafa ya zama mai jam'i. La'allakum tashkurun, da fata za ku gode mai. Ashukuru godiya, alhamdu ita ma godiya. Sai dai yawanci godiya ta shukuru godiya ce ainihin irin ta aiki. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ina fata an gane ko? Idan mutum ya ci abinci ya ƙoshi, sai je gidan sabo, gashi ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani kaza kaza kaza, sai je gun sabo, to bai shukuru ba. Yayi dai hamdu da baka. Amma godiya na shukuru shine abin da aka sami shi aikace. Yace i'malu ala Dawuda shukran wa qalilun min ibadi shukur. Sadaka godiya ta aiki ita ce shukur a nan. Allah ya sa mu dace, je ka zuwa ayar mu ta gaba, aya ta 7.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Wannan aya ta 6 zan ɗauko muku abin da babban malamin tafsiri al-Imam al-Allama Ibn Kathir ya faɗa cikin tafsirin shi. Allah ji gan shi. Yake cewa da ya zo kan wannan aya da Alaramma ya karanto, wadhkuru ni'matallahi alaikum, sai ce yaqulu ta'ala mudhakkiran ibadahu almu'minin. Allah ta'ala yana faɗa wa mu'minai, yana tuna musu, shine mudhakkiran ni'matahu alaihim fi shar'ihi lahum, dangane da shari'an nan da ya shar'anta musu. Ayyuka musulmi mutum mai bin dokoki don kar ka zama kamar dabba ni'ima ce. Dan akwai mutanen da a yau kamar dabbobi ne, ba su san haram ba, ba su san halal ba. To kai Allah ya mutunta ka, hatta tafiya akan titi an ce ga yanda za ka yi, cin abinci ga yanda za ka yi, kwanciya ga yanda za ka yi. Amma kafirai, wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al'an'am wan naru mathwan lahum. Kafirai ci suke suna sha kamar dabbobi, suna gwangwajewa 'yan kwanaki kaɗan wuta ce makomansu. To kai komai naka a tsare yake. Daga cikin tsarin gashi nan kana azumin wata guda, kuma.
Kuma ba dama ka ci sai lokacin ya kai. Tsari. Har ma an tsara maka ma abin da ya kamata ka yi buɗe ba. Jiya mun faɗa a tafsirin English a AKTH cewa abin da Annabi sallallahu alaihi ya karantar da mu wajen shan ruwa, ka fara da arrutab, ɗan ice ɗanye, abin da ya kamata ka fara da shi kenan. Abin da sa ake cin dabino in dai ɗanye ne, sunna ita ce abin da yake fruit ɗanye, mangoro, na ce ɗanye nunan ne ko shakka ba, yazawa, abarba kenan, sai kuma me, ayaba, kankana, lemo, dabino ɗanye. Ya ce in babu, sannan sai tumairat, dabino busasshe. In babu, hasa hasson minalma, sai sirɓi ruwa, sirɓa, haka ne sai kaga tsari ne nan. Saboda ashe abin da ake buƙata shine ka fara cin fruit. In babu, khalas, dabino ya zo cikin sahun ɗanye kenan. To yawanci kashi kusan 80 cikin 100 na abin da muke ci ai ba dabino ɗanye ba. Wannan ce ai malam akwai bauri ne. To amma ala kulli hal, in ka ci dabino ai kai daidai ai. Ko dai ka fara da ɗanyen ice, ko ka ci dabino ko ruwa, duk waɗannan kaga abin da nake nufi tsari ne da aka yi maka. Saboda haka sai Ibnu Kathir ya ci gaba da cewa wannan ni'ima da Allah ya muku na shar'anta muku wannan addini, an gane ko, wa irsalihi ilaihim hadha ar-rasul al-karim, sannan Allah ya aiko musu wannan manzo mai girma. Aiko manzon Allah cikin mu alayhi salatu wassalam babban ni'ima ce, domin shi ke iyar da sako daga Ubangiji. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Suratul Nahl ayata 44. Mun saukan maka da Qur'ani dan kai bayani. Kaga wannan ni'ima ce. Zaka ce yaya sunnar Annabi wajen cin abinci, yaya sunnar shi wajen kwanciya, yaya sunnar shi wajen neman aure, ya sunnar shi wajen zuwa gun amaryarka a daren farko. Ya yani wannan ba karaman ni'ima bace. Ka kalli duk ƙasashen duniya, dokoki ke tafiyar da su. Kaga da yawan America, miliyan mutum waje miliyan 300 ko? To do ƙasa ce ta doka malam ta tsiya ma in zaka ce. To sai dai kuma kafirce yawa. Shi sa mutum ba zai yi laifi ya sha ba doka. Saudiya baka laifi ka sha. To in dai tsarin duniya an tsara bisa doka, to sai Allah ya yi mu kuma ce babu doka? Haka san ba zai yi ba. Sai zama baragada ke. To dokar kuma irin ta Ubangiji ba ta mutum ta son zuciya ba. To ashe aiko mana wannan manzo ita ma ni'ima ce. A cikin sharhin Ibn Kathir na ita wannan aya ta nawa ce? Aya ta 7. Wa ma akhadha alaihim min al'ahd, da kuma irin alƙawarin da Allah ya gina wa mutane a kansu. Wal mithaq fi mubaya'atihi, da mithaqi shine alƙawarin da suka ɗauka na yau manzon Allah mubaya'a da taimaka mai. Ina fata an gane ko? To nan Allah ta'ala sai ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, wa mithaqahu alladhi wathaqakum bi, da alƙawarin da wathaqakum bi, Allah ya daddaure ku da shi. Sai ra'ayin malamai kasu gida uku kan me ake nufi. Al-Imam at-Tabari ya ce ana nufin alƙawarin farkon nan, wa idh akhadha min bani adama min zuhurihim dhurriyyatuhum ashhadu alaihim alastu bin qalu shahidna. Yace to wannan ake nufi a cikin suratu al-A'raf 172 aya, wannan alƙawarin ake nufi. Na biyu ya ce a'a, mubaya'a da suka yi ma annabi, ya manzo Allah mu maka mubaya'a, za mu ji, za mu bi cikin daɗi ko wahala, za mu mutu wajen bin Allah. Allah ce to wannan alƙawarin Allah ya kankame ku da shi, ku kiyaye shi. Haka Tabari ya tafi. Amma shi Ibn Kathir sai ƙara na uku, ya ce Yahudawa ake gayawa Alƙawura. Daga ba sai ce a wannan magana ta yi nesa daga dahir. Ana dai nufin magana farko ne mubaya'an da sahabbai suka yi ma annabi. Sannan sai ce kama qalu, sahabbai har suka ce baya'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne, ala sam'i wa ta'ati fi manshatina wa makrahina wa atharatin alaina wa alla nunazi'a al'amra ahlahu. Suka ce mun yi manzon Allah mubaya'a akan za mu ji abin da ya ce da mu, za mu kuma bi, ko da muna cikin nishadi, ko da muna cikin takurar zuci, in dai annabi ya ce a yi, ko da ya mana daɗi ba Allah haka za mu. Rashin daɗin da muke tsammani kuma shi ne daɗin ai. Daɗin da muke tsammani akwai cikin rashin bi shine haƙiƙanin mai rashin daɗin kuma. Kuma wa atharatan alaina, mun yi manzal sallallahu alaihi baya akan athara, mabota mulki suke bantu da alkhairan mulki ko da ba mu, shine atharatan alaina. Karka ce dan me suke fantamawa, la, ba ruwanmu da wannan. In sun tsaye da addini magana ta kare. Sannan wa Allah nunazi al'amra ahlahu, ma'abuta mulki ba za mu yi ja in ja da su ba. Da haka mu ba ma zanga-zanga, ba tsarinmu ba ne. Ba ka jin wani malamin sunna da ya sha sunna ya ƙoshi ya hau mimari ka jina la'antar shugabanni, la, ba manhajinmu ba ne. Saboda mafsadar da ke cikin yin haka ya fi alkhairin da kake tsammani cikin fito na fito. Ba tsoron a mutum ake mun to ka mutu akan manhaji shi ake cewa kawai. Kar ka yi mutuwa mita jahiliya. Suka ce to mun yi wannan. Da haka malamai suka ce ita ake nufi da wannan mithaq. Kun gane? Na ba ku fuska uku. At-Tabari na da fuska nawa? Biyu. Ibn Kathir nawa? Uku. Amma duk sun tafi akan a'a, mubaya'a da suka yi ma annabi ala sama ta'a shi ake nufi anan. Kuna iya tuna mubaya'an da suka yi lokacin Hudaybiya. Kuna iya tunawa. To shine Allah yake ce to ku tuna wancan abin da kuka ɗauka na alƙawari. Iz a lokacin da qultum kuka ce sami'ina, wata kaga aya ma ta fito maka da magana fili ai. Mun ji mun bi, wattaqullah, ku ji tsoron Allah. To wai menene tsoron Allah ne? Bahaushe haka yake fassarawa tsoron wa Allah. Kalmar tsoro, wai menene ma tsoro to? Wani yanayi ne da ke dirowa a zuci da ke sa ja da baya tare da damuwa a lokaci. Wannan shine tarifin tsoro. To tsoro idan ka sake shi ka ce tsoro kasawa ne. Amma akwai tsoron da in aka ce kana da shi yabo ne, tsoron Allah. Ba yabo ba ne? Amma aka ce tsoro kamar farar kora, to wannan zagi aka yi maka. Ai wani akwai tsoro. Kyankyaso sai firgita shi. Kaga wannan zagi. Kamar a ce da kai bawa ne, duk wanda aka ce da shi bawan Allah an mutunta shi. In aka ce kuma bawan naira, an rena shi, an wulaƙanta shi. In ka ce bawan ciki, sai ci kawai, Abdul Batsani, in ji masu magana. Ashe kenan kalma ta zo yadda ta zo a cikin context ke fassara maka kyawunta ko kuma muninta ita kalma. Araftum? Tayyib. Da haka ya jama'a, Allah ta'ala ce to ku ji tsoron. To tsoron Allah shine mizanin matsayi a gun Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim. Sura 22 aya ta 1. Yace ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Girgizan tashin kiyama abu ne babba. Zalzala. Ah, to kuna ina kwanana aka yi zalzala a ƙasashenmu na musulmi a Turkiya da Siriya? Turkiya ina jin haso biyu ko masu uku ne? Ina cikin wani taro a Abuja sai aka turo min wani clip a cikin ɗakin taro, aka ce ko ba malam ya amsa mana. Sai aka nuno wani limami, Allahu akbar, a yankin da aka yi girgiza a take, ina jin yankin Izmir ne, Tunda ba a samu abu misali a Istanbul ko abin misali. Limamin yana jan mutane sallah, wallahi yadda ka san mota na layi, ashe ƙasa ce girgiza. Kawai sai ya dafa bango. Na bayan shi ko suka ci kafa muka ci bambaki ba, sai suka gudu suka bar liman. Shi liman bai gudu ba. To shine ake tambaya, malam, menene hukuncin wannan limamin da yake gudu? Nace ah, ba ku fara tambaya akan masu gudu din? To amma ni abin da na gaya musu a rubuce, muna taro da na tura a text message da English aka tura musu, nace look, shi liman da ya dage yake gudu ba abin ka zarge shi ba ne. La'alla ya fahimci duk inda ya tafi ma haka ƙasar take. Ka gudu ne baka tsira ba. Ilai kuwa waɗanda suka gudun sai ga su kuma sun dawo. La ilaha illallah, Allahu akbar. Adadin waɗanda suka mutu malam. To Allah ya ce girgizan ƙasa kenan a duniya. Na lahira ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Randa za ku ga girgizan ƙasa ta ranar lahira, za ka san lamari ya kai. Allah ka aminta mu. A duniya fa kenan. Sai ka ji an ji ƙaran jariri ƙarƙashin rabul, ashe yana da rai, sai a ceto shi. Har cikin abin da ya faru akwai wanda ya ce mutumina wanda yake landlord, yani mai gidan hayar da nake ciki, haka yi min koren kare a gidan haya, ya kore ni don bani da halin biya. Sai ga girgizan ƙasa ta mai da ni da shi mun zama 'yan gudun hijira, ya rasa gidan. Allah ke. Waɗannan wake bani labarin wata 'yar uwanmu, 'yar kasuwa, ta je kasuwanci a Turkey kwanan nan. Dan uwa ne muna waya da shi, yace ai malam kaji abin da ya faru. Wallahi tana zaune a Istanbul ko Ankara ne, Ankara nan shine capital din. Sai ta tafi yankin da ake girgizan kasa, ta je sayan kaya ne, bata san me zai faru. Ta ce akar makalla, wallahi ina hotel sirji, hotel din malam ya fara cida yana girgiza, na ɗauka ma barayi ne. Ta ce tana da ainihin dala 10,000, ta ce na tattale su in ba su su ƙyale ni in huta. Ba magana dala ake ba, hukuncin Allah ne ya sau. Ta ce malam na fi dare da rayuwa, na fi dare. Ta ce na ga bala'in da ban taba gani ba malam. Shi yasa nake cewa wannan yanki na Najeriya mu ƙara godewa Allah, ba mu da irin wannan, ai dai iya sani na. To yankin musulmi da suka samu wannan, mu tausaya musu dan namu ne. Abin da ya same su na alkhairi ya same mu, na sharri ma ya same mu. Mai dalili? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Aya 92 al-anbiya. Ya sake cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Suratul mu'minun aya 52. Can fa'budun, nan fattaqun, amma sako ɗaya. To saboda haka nake cewa ashe in kaga wani yanki Allah ya jarrabe su da wani abu, to sai ka gode wa Allah, ka roƙa musu Allah lafiya da zama lafiya. To mu sake koma kan ayar. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Kun ji ayar suratul Hajj, ya annasu taqu rabbakum. Ya kuma ce inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Sura 49 aya 13. Taqwa, taqwa. Ya kuma ce ya ayyuhan nasu taqu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya aya take ne, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Sura ta 4 aya ta 1. Ga sunan da yawa kan magana taqwa. Mawaƙin musulunci mai hikima ce alaika bi taqwallahi fi kulli lahzatin wala tatruki taqwa ittikalan ala nasab faqad rafa'a al-islam Salman Faris Wa qad wada'a ash-shirku ash-sharifa Aba Lahab. Ka riƙi tsoron Allah a kowane lokaci, saboda tsoron Allah shi ke sa ka yi kasuwa a fadan Ubangiji. Ya ce kalli Abu Jahal, in dan asali ne, dan asali ne, na'am, ba Makhzume ne, ba Quraishe ne, amma dan wuta ne. La, Abu Lahab yake so ce kai Abu Lahab ba Hashime ba ne, ba Hashime ne, amma dan wuta ne. Yace amma ga Salmanul Farisi, shi ba Balarabe ba ne, dan aljanna ne. Bilal bakan fata ne. Me dalili? Taqwa. Inna akramakum illa atqakum, inna Allaha alimun khabir. Yace idza lam taksuka taqwa sata'ara wa in hallauka dibajan wa khassa. In dai taqawar Ubangiji ba ta maka ado ba, wallahi zaka tsiraita, koda an sa maka tufafin siliki da barage kuwa. Allah ka san da taqwa mafi girman gun Allah, mafi tsoron Allah ɗin ku. Sai Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha alimun bi dhati sudur. Lalle Allah masani ne game da duk abin da ke cikin zakata. Kuna nufin lokaci yake nan? Mu sake tsayawa? To karanto mana aya ta gaba, akalla dai mu ci shafin nan mu ɗauke shi gaba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu, ku kasance qawwamina, tsayayyu akan diga-diganku, lillahi, saboda neman yardan Allah, shuhada, kuna masu kafa shaida, bil qist, wajen yin adalci. Sakon kenan. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ku bari gaban da ke tsaka, shine shana'an, kada gaban da ke tsakaninku da wasu mutane ya hana ku yin adalci. Kaddara kai alkali ne, aka kawo karan dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, kuma dan uwan naka shine ba shi da gaskiya, abokin rigiman shi ma kafiri ne, amma shi ke da gaskiya. Karkace tun da kafiri ne a ɗaure shi, la, ba shi gaskiya, dan uwan kuma ka ba shi rashin gaskiya, shine zaman ka lafiya. Ibn Kathir ƙarƙashin wannan, da Allah barkuji, sai ya koro fassarar wannan ayar, yake cewa wato sahabin nan, kuma hadisin na cikin Bukhari da Muslim, Annu'man ibn Bashir, ya ce babana Bashiru yayi min kyauta, amma bai yi ma sauran 'ya'yan shi kyautan ba. Sai mahaifiyata mai suna Amratu bintu Rawaha ta ce gaskiya Bashir, mijinta kenan, ban yadda da wannan kyautar da ka yi ma ɗana ba, sai na je gun Annabi a tabbatar da ka yi adalci, sauran 'ya'ya ka musu wannan kyautar. Ka ji fa. Saboda sai suka je gun Annabi sallama, sai ce ya Rasulullah, ga ɗana Nu'man ne mai kyauta. Sai Annabi ce da shi, a kullu waladika nahalta mithlahu? Duk sauran 'ya'yanka ka musu irin wannan kyautar? Na ce da shi a'a. Sai Annabi ce ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. To a nan akwai wata mas'ala. Kyautar da uba ke ma 'ya'ya iri uku ce. Akwai abin da suke kira hadiyatun nafaqa, akwai hadiyatun sababiyya, akwai hadiyatun mutlaqa. Kyautar da za ka yi ma ɗa saboda ciyarwa, shi wannan ba za ce dole sai ka yi adalci ba ciki. Ga misali, matanka biyu, uwar gida tana da 'ya'ya biyar, amarya ɗanta ɗaya, kuma duk gidansu daban-daban, sai kai kasafi daidai? Na? To amma A zahiri kai rashin adalci, ala shine adalcin ai. In ka daidaita su ba kai daidai ba. Can baki biyar ne, nan baki nawa ne? To wannan ana kiransa hadiyatu nafaqa. In dai expenditure kan ci da sha ne, sai an kalli buƙata. Nan ba magana ka ce bai adalci ba. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai hadiyatun sababiyya. Kyauta ce ta dalili. Cikin 'ya'yanka ɗaya haddace Ƙur'ani, ka ce, "A a a a, to zan kai ka Makka. Baba, ni ma kai ma je ka haddace." Ba rashin adalci ba ne, sababiyya ne nan. Ba haka ba ne? Yau ko matanka biyu, ɗaya ta fi maka murmushi, ɗaya kuma dunkunkun ka shigo. Yo yo, ai ka san ba ɗaya ba ne. A'a. To da haka abin da nake cewa a nan, misali, hadiya kenan mai sababiyya. Araftun? Sai kuma hadiyatun mutlaqa, kyauta saki ba ƙari. To shine wannan hadisin na Nu'man. Misali, sallah ta zo, ba dama ka bambanta su a kayan sallah, ba daidai ba. To Ibnu Kathir sai koro wannan riwaya saboda ya fassara maka wannan aya. Gashi kun ce lokaci ya riga yayi, bari mu je mu kai ƙarshe. Barakallahu fikum. Allah ta'ala ke cewa, wato ku yi adalci, kada ku bari gabakku da mutane ta kai ku wajen rashin adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci, yin adalci shi yafi kai ku daidai dokin ƙofar ainihin tsoron Allah. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah, tabbas Allah, khabirun, mai ba ku labari, bima ta'amalun, kan duk abin da kuke aikatawa. Muna iya kammala ayar? Lokaci yayi. A ƙarisa? To shikenan. Bakinku ya bambanta. Mu ƙarisa ko mu tsaya?
Lokaci yayi saboda wajen tura.
Mu tsaya ko? To shikenan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yan uwa musulmi, studio da na muku magana jiya, a ga abin da ake da shi na samari, abin da muke sare za a kashe. Akwai buƙatar concrete, ga wurin nan har sun fara DBC, za su kashe 243,750. Aiki na blocks, ɗauki ƙur'ani, 292,000 daidai. Sannan kuma aiki na kafinta da kuma sauran ayyuka ɗin, joinery, 113,900. Sannan aiki irin na metal, 224,100. Ayyuka na daddasa wutar lantarki, 195,000. Sannan abin da suka kira mechanical installation, 126,000 daidai. Sannan kuma wato mataki na ƙarshe, finishings, za su kashe 184,400. Sannan sai fenti da kuma decoration, kyale-kyale da ado, 120,850. Jimillan kuɗi da suke buƙata 1.5 miliyan da 500,000. Allah ka ba mu ikon taimakawa. Irin wannan muna faɗa ne don la'alla ƙila tun da karatun yana yawo nesa, wani ce, "To ku turo min account number ɗinku," sai ku tura musu. Amma ku sani, lokaci irin wannan dole ne a zaga a nemi taimako saboda ayyuka da muke da su da yawa. Kuma kar ka yi rowa ko ka ƙi ba da abin da aka ce. Za a samu lokaci kafin tafsirin ya naɗe in ce ina buƙatar duk wanda ke da kaza ya kawo ya aje a nan. Sadaka ku ringa zuwa da wani abu a aljihunku. Allah ta'ala ya yaukaka aljihun ya jika. Na san yanzu ana fama da cashlessness. Na san abin da zaka faɗa kenan. Cashless, cashless. To shi kenan, idan akwai cashless, to ai kuma akwai bankless ko? Sai ya turo a banki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya muku albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute Cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Islam ba sa sanya.